Nan zai mana amfani, Larabawa ba san shi ba. Yanzu kawai misalin goruba. In ka je Saudiya za ka ga goruba tana da tsada, saboda su Laraba sun gano cewa
Goruban nan dai da muke ci da wahala.
Goruba wannan da yake da wahala. Larabawa sun gano goruba, duk macen da take da ciki, in ana dafa wannan goruban a ruwa ko aka jiƙa shi, jiƙa shi suke yi, in suka jiƙa shi zuwa gari in ya waye, zaka ga wannan bawon gaba ɗaya ruwan ya tsotse. To in ta sha wannan, yana sauƙaƙe wahalar naƙuda, kuma yana maganin ƙaiƙayi da fitar ruwan da mace mai ciki take. Wata mai cikin da aka samu tana da cuta na infection, ga ciki, ga kuma ƙaiƙayin gaba, ga fitar ruwa. To mace mai ciki in tana sha, kuma sun bincike.
To jiƙa shin malam da ruwan zafi ko da
Da ruwan sanyi, normal ruwa.
Na'am.
Idan mace ta jiƙa goruba, mai ciki tana sha, yana rage mata waɗannan irin su ciwon baya, irin su fitar ruwa, irin su ƙaiƙayin gaba. Shi yasa mai zuwa Saudiya, in ka je Saudiya, daga Masjid Biladin akwai atarat, ma'ana al'atara shine shago na magunguna na itatuwa. Za ga goruba a wajen. Goruba ƙarami sai ka ji kuɗin sa riyal 10, kamar 1000 kenan.
Mu dai Allah ya mana arziki.
Sosai da sosai.
amma ba mu sanya za mu yi amfani da
To shi kuma namiji inda zai samu goruba da ke a Kano, na ga ana cire ganyen garin jikinsa. Ka samu goruba, in ka samu goruba, a samu bagaruwa kamar cokali ɗaya, a haɗa su waje ɗaya, namiji ya tafasa shi, ya dinga sa zuma ko suga yana sha. Duk cutar da yake damunsa na sanyin mara ko basir ko wani kitse da teɓa da yake kawo masa matsala tsakaninsa da iyali, da izinin Allah in zai sati yana sai ya ga canji. To kaga duk waɗannan abinci ne kuma magani ne, amma ba zo da sharaɗi na yaudara ko ƙarya ba. Sannan kuma dole magidanci, namiji ko mace, ya guji cin shan wasu abubuwa wanda za su taɓa garkuwan jiki ko lafiyarsa. Duk namijin da ke yawan shan ruwan sanyi, ya tabbata cewa wata rana zai dinga samun kansa wajen failing da kuma disappoint a tsakaninsa da iyalinsa. Kaga ruwan sanyi yana taɓa ido, ruwan sanyi yana taɓa huhu, ruwan sanyi yana taɓa hanci, ruwan sanyi yana taɓa ciki, zai sa mutum tumbi, ka gan shi da katon ciki bai da ko sisi, albashi ma ta ɗoro watan sabi bai ji alert ba.
To malam, irin wannan yanayi na zafi, shi ma ruwan sanyin yana da wannan illan?
Illan jiddan. Jiddan. Ashi ruwa in an samu zafi, to ka sha shi light, shi ba zafi ba, shi ba mai sanyi ba, mutawassita. Kuma ruwan sanyi, illar da yake wa namiji shine zaka ga namiji yana kankanin tafiya sai haki. Ruwan sanyi yakan sa tumbi, in namiji ya tumbi kuma al'auran sai kan janye ya kankance.
To malam, ban katse ka ba. Idan misali mutum ya yi azumi, sai ya ji in ya zo buɗe baki ba abin da yake buƙata kamar ruwan sanyi, ashe za ta yi masa illa?
Yana shan ruwan sanyin kuma bai isa ya je sallan ashan ba, salatu tarawih bai isa ya je ba. Kuma ka samu mutane ka tambaye su, da wanda ya sha ruwan ɗumi ya yi buɗe baki da wanda ya sha ruwan sanyi, wane ne yake iya zuwa yin sallan tarawih a kan lokaci ba kasala? Wanne ne in ya sha ruwa ya faɗi ba zai iya tashi ba? Me ruwan sanyi. Kuma illar ruwan sanyi, ka dinga ƙaiƙayin ido, ƙanƙanin abu sai hanci ya cika. In mace tana da ciki tana shan ruwan sanyi, ya taɓa mata jiki, ya taɓa mata ɗa, za ka ga an haifi ɗa da ƙaiƙayin ido, an haifi ɗa da yawan mura. An